Za mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. A kawo duka kawai sai a amsa da sauri gwargwadon abin da ya samu. Wai yau tambayoyin sun yawa. To, wannan ya ce ya halatta a yi kasuwanci da kuɗin marayu saboda a ciyar da su. Eh, babu laifi, amma dai lallai a kula ƙwarai da gaske, a tabbatar kuma ba kasuwancin da shi wanda zai kasuwancin shi wasiyin watan zai zama maslahan shi ba ne kasuwancin, kuma kar a sa a kasuwanci mai risk, amma babu laifi. Ya ce gaskiya ne kissar karɓo sallah 50 da farko? A ƙwarai ya inganta a hadisi. Daga baya aka rage, amma kuma aka ce biyar ɗin ne kuma 50 ɗin ne, hunna 50 wa hunna 50, ma yubaddalu alqawlu ladayya. Ya ce kiwon kuliya a shari'a ya halatta? Eh to, da yake a wannan zamanin ma za ka iya sani idan bakinta da cuta ko babu da sauransu, sai za a iya kiwonta, shari'a bata hana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha laysat bi najisin ko najasin inajisin, innaha min at-tawafina alaikum aw at-tawafat, innaha laysat bi najasin. Saboda haka za a iya kiwonta, sai dai da yake da yawan sukan ɗauki cututtuka a bakinsu, tunda zamani ya kai yanzu za a iya ganewa da jikinsu, to sai a ɗan riƙa bibiyan likitan dabbobi da kuma samar da magungunan da za su hana su ɗaukan waɗannan cututtukan, kar su je su yaɗa cuta ga waɗanda suke zaune tare da su. Mutum ne ya rasu ya bar naira miliyan 3, kuma ana bin sa miliyan 1. Wasu daga iyalansa suka buƙaci a biya masa, wasu kuma suka ƙi amincewa. A'a, ai ba haƙƙinsu ba ne. Ai in bashi ma zai cinye duka dukiya sai ya cinye. Ai ba gado sai bayan an biya bashi. Saboda haka ai ba su da haƙƙi. Yanzu ba iso kansu ba tukuna. Sai su jira a sallami masu gado da sauran abubuwa, to sannan in abin da ya saura shine nasu, har da za su amince ko su ki amincewa. Idan aka yi addu'a sai mutum ya ce amin ya hayyu ya qayyum ko amin ya mujib da sauransu. Shin daidai ne? Wani ya ce ba daidai ba ne sai dai a ce amin. Wannan harfiyun ne. Har a sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na addu'a ma mu su faɗi abu. Ba su ji wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya masu kyauta, har ya ce masu ma ya ga mala'iku suna gaggawan wa zai rubuta wannan abin da suka faɗa na addu'a. Shi addu'a in dai da kyawawan sunan Allah ne ka yi, baka shigar da wani abu da Allah ya haramta ba, addu'a ne, to ai ba wanda ya ce addu'a da abin da Allah ya yi wa bawa ilhama. Da misali a sallah ne aka ce liman ya ce wala dalin, sai ka ce amin ya hayyu ya qayyum, wannan bai halatta ba. Dan mene? Dan wannan tauqifi ne, zaka faɗi abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya maka ne. Amma addu'a dan kayi addu'a da abin da wai nassin hadisi bai ce ba, ai ba wani illa. Mutum zai iya addu'a da komai. To ashe ba za ka addu'a da Hausa ba kenan kwata kwata, ko tun da hadisi bai zo da addu'a da Hausa ba ko? Allahu Akbar. Wannan ya ce jiya ya tambaye ni copies na Alkur'ani, kuma na ce zan ba da guda biyu shi da iyalinsa. Wani kuma daga cikin uwa a masallaci ya bashi. Lalle an sanar da ni kafin ya iso gidana, wani ya tsare shi, ya tsayar da su a hanya, ya ce da Allah a bar shi. Ya yi rige-rige da ni a wannan ladan. To haka ake so, fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ya ce da Allah yana son a yi wa wannan bawan Allah da ya yi wannan aikin alkhairin addu'a. Muna roƙon a sa shi a addu'a, to Allah ya saka masa da alkhairi, ya biya masa bukatunsa, Allah ya ɗaukaka matsayinsa, ya tara mu gaba ɗaya cikin ladan karatun alkur'anin da za su yi. Ya ce don Allah menene bambancin sallan walha da sallan duha? Abu ɗaya ne. Sallan walha ita ce sallan duha. Wanda ya ce ya halatta ya gina coci a biya shi? Wasu malamai sun yi fatawa da za a iya yi, amma sun yi ne a babin lalura a bi'an aƙalliya muslima, wanda mu dai ba mu da wannan yanayin. Saboda haka asali gaskiya ba za ka gina. Daga cikin malaman ina zato Akwai Sheikh Yusuf Al-Qaradawi, amma shi ma ya faɗa a wasu yanayiyyuka ne. To amma dai a asali dai ba za ka gina wajen ibadan da za a je a ibada ga wani Allah subhanahu wa ta'ala, bai halatta ba. Wannan ya ce mutum ne ya shafa safa, ya halatta ko bai halatta ba? Matsalan saɓani ne, matsalan saɓani ne. Wasu na ganin sun yi kiyasin shafa, tunda dai ka san babu safa irin namu zamanin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai aljawraban, akwai alkhuf shine asali da sauransu, amma babu safa irin wannan dan light safa ɗin nan da ake amfani da shi. Saboda haka wasu suna ganin to shi kuma ka san wasu suna ganin za a iya yi, da abu ɗaya ne, wasu kuma suna ganin ba za a iya yi ba. Allahu alam. Amma dai malaman malikiya suna ganin ba za a yi ba saboda bai cika sharuɗan shafa akan khuffi ba. Shine sharaɗin da ya rasa mafi muhimmanci shine yuyuwan tafiya da shi shi kaɗai. Saboda sun sharɗanta dole sai domin ka san wannan dai babin kiyasi ne, babi ne mai faɗi, ana shiga a duba menene illa da ta sa shari'a ce bari a yi kaza. To in aka gama gane illa to sai a ga shin abin da ke cikin wannan yana cikin wannan. To suna ganin cewa shi huffi, ko da akwai huffi na kyalle, amma na kyallen ma da ake shafa kasan shi fata ne, saboda haka ana tafiya da shi shi kadai. To duk abin da ba za a iya tafiya da shi kadai ba, ba za a shafa ba. Haka kuma duk abin da ruwa yake shiga cikin kafan mutum a yake da huruf kenan, shi ma ba za a shafa a kansa ba. To haka kuma abin da aka shigar babu sarki. An ce ku ji tausayin na ƙasa don wanda yake sama ya tausaya muku. Wai wannan yana nufin Allah yana sama? Ya tambaya ne na ilimi. Idan ɗan aikinka yana ka gina masa ɗaki a can saman gidanka, ɗan aikinka, housemaid ɗinka, ɗakin sana can saman gidanka, za ka ji tausayin shi ko ba za ka ji tausayin shi ba? Za ka ji tausayin shi ko ba za ka ji tausayin shi ba? Kana da gida sai ka gina ɗan ɗaki a can sama, sai ɗan aikinka da masu gadi da direbobi can suke kwana. Yana cikin wannan da za ka ji tausayin su ko baya ciki? To ashe ƙasa da saman ba na waje ba ne kenan, ko ba haka ba? Ashe ƙasan da saman ba na waje ba ne, ko? Allah ya taimake mu. Ai kawai ka ji tausayin wanda ke ƙasanka, wanda kai kafi, wanda suke ƙasanku, sai Allah da yake samanku ya ji tausayin. Wannan ai bayyananne ne. Ka san gwarawa da suka ji larabci, gwarawa da suka ji larabci duk su suka ba wannan abubuwan wahala. Shi ainihin balarabe alas salika, waɗannan abubuwan duk ba su mashi wahala, da ya ji ya san abin da ake nufi. Amma waɗanda su asalinsu ba larabawa ba ne, baƙi ne, da suka zo suka koya, to sun koye shi harfiyan ne. To sai abubuwa na musu wahalan ganewa, sai su ruɗe in suka ji abubuwa irin wannan. Wannan shi addu'a yake nema, wannan ma addu'a yake nema, ya sami aiki ne, wannan kuma addu'an ga iyayensa yake nema, mu muna neman nashi. Allah Ubangiji duka ya amsa ya yarda. Bari mu aji tambayoyin haka nan, sauran ma ci gaba gobe insha Allah. Allah Ubangiji ya amsa addu'o'in, Allah ya yarda da mu, ya yarda da ayyukanmu. Allah Ubangiji ya kiyaye masa aikinsa, ya ciyar da shi daga halal. Allah ya azurta shi fiye da ƙoƙarinsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.